Annabi sallallahu alaihi wasallama an sunfanta shi a hadisin Bukhari cewa idan Ramadana ya zo yakan zama kamar guguwa, kamar iska ta taso. Haka Annabi yake sadaka, haka yake kyauta. Yana sakin kuɗi, ya saki abinci, ya saki sutura, duk ga masu bukata, saboda Allah ba abin da yake so irin ya ga kaya ya ma wani damuwa. Man farraja an muminin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min
Sai a ce wai ina zuga Hausawa. Shari'a nake koyawa cewa haɗa mata biyu a gida ɗaya ba a yi sai da izininsu. In wata ta ce ba za ta zauna ba, dole a raba. Wani ya ce wa daina wannan karatun, to an ƙi a daina. Ba daina za a yi ba, gyara za a yi. Yawwa, ba gyara za a yi, saboda ɗakin ta biyu, in kai aure ka ƙwace mata ɗaki ɗaya, 2,000 kake ba ta ce.
In kana so rayuwarka ta yi albarka, ka zan mai yawan sadaka, ka zan mai yawan taimakawa marayu, ka zan mai shafa kan mutane miskinai, marayu, ka shafa kansu, kana musu alkhairi, ka zan mai yawan sadar da zumunci. Sai ka ga Allah ya sa albarka a rayuwarka. Kai, Allah zai sama rayuwarka ta yi tsawo, rayuwarka za ta yi tsawo. Ni na goyi bayan wannan ɗin.
Sa'id bin Musayyab yake cewa ka nace da yin sallar jam'i, kada ka yadda jam'in asuba ya ƙetare ka, kada ka yadda jam'in isha ya ƙetare ka. Idan ya zama na cewa tun daga watan azumi ya kama baka fashin jam'in azahar, la'asar, magariba, isha, asuba a jam'i, kullum a jam'i kake yi, to ko ka ga Lailatul Qadr ko ba gan shi ba, ka dace da shi. Zaka ashe kenan babban abin da ake nema shine ka yi wani aikin kirki a wannan daren.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mafificiyar sadaka ita ce wadda aka bawa mai tsananin buƙata. Saboda haka yanzu ana cikin tsananin buƙata, lalle mutane ku taimaka da abin da ba za ku iya cinyewa, musamman waɗanda Allah ya ba su yalwa mai yawa da ba za su iya cinye ta ba. Kuna kallo waɗanda suka tara, suka tara, suka tara, su ba za su ci ba, yanzu ba za su ci ba, sun mutu. Kuma ya za a yi da wannan? To ku yi taimako da irin wannan saboda wata rana.
Akwai yarinyar ta bugo min waya, yar boko boko ne haka, gata gata nan daga wani gari irin waɗancan manyan garin nan na manyan mutanen nan. Malam, muna jin wa'azin ka, dan Allah malam, akwai wata aya ko hadisi da ta ce in mutum ya aure sai in an mutum ka aure shi sai ka masa girki? Na ce ayoyi kai da hadisai.
Likey.
Kai marmaza ka yi wa kanka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya baka a duniyan nan, kai ƙoƙari ka nemi lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, karka kuma manta kana da rabo a duniya. In ka samu kuɗi, ka cika ƙoshi, kai aikin alheri, ‘'Ya'yanka ka fawwala al'amarinsu ga Allah. Amma in ka shagaltu da su ko za ka wahala ka tara musu, kai baka ci a nan ba, kai baka yi wa tattalin ka kan can ba, in ka mutu ba za su yi maka addu'a ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mafificiyar sadaka ita ce wadda aka bawa mai tsananin buƙata. Saboda haka yanzu ana cikin tsananin buƙata, lalle mutane ku taimaka da abin da ba za ku iya cinyewa, musamman waɗanda Allah ya ba su yalwa mai yawa da ba za su iya cinye ta ba. Kuna kallo waɗanda suka tara, suka tara, suka tara, su ba za su ci ba, yanzu ba za su ci ba, sun mutu. Kuma ya za a yi da wannan? To ku yi taimako da irin wannan saboda wata rana wadda.